Cikin abin da zai nuna muku kwata-kwata al'umma ce da ba mu san ciwon kanmu ba. Issue ɗin da ya kamata mu ɗauka ya zama shine issue, ba shi bane damuwa. Yanzu ai na san farko farkon Ramadan ɗin nan kuna da labarin ababen da ke faruwa nan da can. Daga fara Ramadana zuwa yanzu, a waye gari a ce can an kashe mutum kaza, can an kashe mutum kaza, can an kashe mutum kaza. To yanzu labarin adadin mutanen da ake cewa an kashe can, an kashe can, idan ka haɗa shi, in ka shiga social media yanzu za ka ga rikicin gwamnatin tarayya da Malam Nasiru, mutane sun fi damuwa da shi sama da mutanen da ake kashewa. Tsakaninku da Allah, haka ne ko ba haka ba? Eh, ina ruwanka in suna rigima? Matsalar ka ce? Ba shi bane abin da ke damun ka asalin. Amma ka kalla ka gani yadda wannan matsalar da ba ita bace asalin matsalar da take damun mu, sai muka mai yadda ita sai ta zama wa? Sai ta zama matsala. Asalin abin da ke damun mu na rashin zaman lafiya sai zamanto kuma ba shi bane a gaban mu. Yanzu na bada misali, na ce yanzu wannan na kanan nan da ya faru, aka je aka samu mata da yara aka kashe. Ko yanzu tunda aka ce an je kotu sau ɗaya, eh, yanzu ba na tsammanin nan yanzu akwai wanda zai sake maka labarin da aka je kotu da su aka ce an kai su, ina maganar ta tsaya. Ba wanda ya mai wannan wanda ya so ba da labari ya samu kuskure wajen ba da labari, ya labari ba haka ba. Lalla da matsalar waɗanda suka yi kisan da shi da labari ya bayar aka samu matsala, da Allah wanne ne al'umma ta ɗauka ta tasa gaba shi yake damunta? Eh, shi yanzu har sarauta ba ka ɗora mai. Sai ya zamanto maimakon waɗanda suka yi kisan su ne ajandar mu, su muka damu da su, su muke bibiya, wanda aka kashe iyalin shi ta wannan hanyar, me damuwar al'umma, wace gudunmuwa za a bashi? Saboda tsabar rashin sanin ciwon kai ma, wai mutumin da wannan matsalar ta shafa, sai kaga ɗan jarida ya ji ya kakara mai lasifika, a kashe ma mata, a kashe ma 'ya'ya guda shida lokaci ɗaya. Wai sai mutum ya zo ya kakara ma lasifika, sai ce a wai yana so ka mai bayani wato da wannan abu ya faru, wai ya kake ji yanzu? Dan Allah fa, haka muke. So lokacin da duk al'umma abin da ke damunta ba shi ta mayar damuwa ba, wanda ba na damuwa ba sai ta mayar me. To in kana so ka ceto ta, ta ina za ka fara? Eh, ta ina za ka fara? Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Mu dai wayannan mutanen da suke wannan aiki na ɓanna, wala babban fatanmu guda biyu ne. In Allah zai shiryar da su a iliminsa na gaibu za su shiryu, Allah ka shiryar da duk wanda zai shiryu, dan baka da wata addu'a da za ka yi sama da haka. In kuma ba za su shiryu ba, to Allah subhanahu wata'ala ya kawo hanyar da zai yi maganinsa shi da kansu da kansa. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Ba ma so mu shiga wasu abubuwa, gashi na shiga wasu abubuwa har lokaci yana so ya ƙure. Saboda haka idan yanayi ya bayi zuwa ga nan gaba, wataƙila ko a nan ne mu tsaya mu ɗauki minti 30 mu tattauna waɗannan matsalolin, sannan mu fitar da matsaya guda ɗaya, shikenan. Yanzu cikin misalin da zan bayar yanzu, ai an san cewa distinguished senator da muke tare da shi a nan gurin, a buɗe masallaci na yi magana, na ce kaso 90 cikin 100, na ce ban san wani ɗan siyasa da yake da alaƙa da malaman addini ba duk Najeriya kamar yadda yake da shi. Eh? An gane? Na ce ban sani ba. Na ce amma daga ƙarshe dukkan malaman nan suna kallo aka zo aka ɗora allegation a kansa ta yana da alaƙa da harkar ta'addanci. Amma kuma aka ja baki aka yi shiru. To yau kujerar da yake riƙe da ita da a majalisa ta abin da ya shafi harkar tsaro da bayanan sirri, lala da ya sauka daga kan kujerar sai aka ɗauki wani aka ba. Yanzu ba mamaki a nan cikin masallacin nan akwai waɗanda in ka tambaye su bayan distinguished sanata ya sauka wa aka ba kujera, wala ba su sani. Dan wace jiha ce ba su sani ba.
Ba jin daɗi muke ba, a'a, ba wani mutum da ya imani da Allah da ranar lahira wannan abin da yake faruwa a ce yana jin daɗinsa. Balma mu da muka san matsalar muke ganin ta da ido, ya bambanta da kai da labari kake shi, ya bambanta. Kama yanzu da ya sauka daga kan kujera, waɗanda da suke ta maganganu a kan shi, lalla da ya sauka ya bar kujerar, waɗanda aka bayan kun ga suna magana a kansu? Eh, ba sa yi. Sannan mu kuma lokacin da yake kai, wace gudunmawa muke bashi don muga ya kai ga nasara, ko da ta addu'a ce? Ba a yi. To yanzu sannan ɗauki wanda aka ba ministan tsaro babba yanzu da kuma wanda ya tafi yanzu. Wancan da yake kai, lokacin da yake kai, ai an ce shi ba jami'in tsaro ba ne, bai san tsaro ba, bai san waye ba ko? To yanzu da ya zo wannan ɗin, lala faɗa min, da ya zo me ya canza? To lokacin da yanzu wancan yake kai, yadda muke kafe hotonsa ana zagin shi, shi yanzu da ya zo, kun ga haka al'umma take yi a kan ɗaya ɓangaren. To matsalar tamu ce, sai mun dawo mun gyara ta. Wayannan bandit ɗin da kake gani, bala'i ne Allah ya jarrabi al'umma da ita, ba maganan addini ba ne. Inda maganan addini ne, da aka shigo Ramadan ɗin nan, ai ya kamata su bar mutane su huta, ko? Mafi ƙaranci mutumin da ya yi da'awar cewa shi musulmi ne, kuma waɗannan ‘yan uwanka ne wa musulmai, ai mafi ƙaranci albarkar watan da aka shigo, la'akari yana cikin watannin Allah masu alfarma, ya kamata a ce ba ma wai musulmi ɗan uwanka ba, wanda kai ka ce kai musulmi ne shi musulmi, har wanda ba musulmi ba ma ya kamata a ce ya ci albarkacin shigowar watan. Sannan ba wai ka je ka kamo wani ba, in akwai wani a hannunka, sawa'un yana da addini ko bai da addini, ya kamata a ce shigowan watan ya samu alfarmar da a sake shi ya tafi. Tunda mu ba wai kuna muna maganan fa musulmi ne kaɗai kar a taɓa shi ba, a tunda Allah ya ce wala taqtulun nafsal lati, annafsu kowace rai ta shiga ciki, sawa'un ran na musulmi ne ko na kirista ne ko na wanda yake da addini ko wanda bai da addini, to ta shiga cikin annafsul ma'asuma, kar a taɓa ta. To ka kaddara rai kowace iri ce yanzu wacce take hannun mutanen nan da Ramadana ya shigo, ba wai su je su kamo wani ba, shigo watan ya kamata a su ci alfarma wanda ke hannu ma a sake shi. Amma kuma a cikin watan suke amfani da damar suna kai hare-haren da ba su saba kaiwa ba. Yanzu dan Allah, wani irin tasawuri za ka yi a ce maka cikin Ramadan mutum ya ji yana da awashi musulmi ne, wataƙila ma ya ɗauki azumi a bakin shi, waɗanda zai samu su ma da azumi a bakinsu, wataƙila gab da lokacin da za su yi buɗe baki ya samu mutanen nan ya kashe su, ba su ci mai komai ba. Don Allah, ya za ka iya sawwara abu? Ya za ka iya sawwara abu? So wasu bayanai ne ake yi waɗanda kai da baka san abu ba kawai baka sani ba. Kuma matsalar mutane, duk inda dama kaga ƙasa ta lalace, abu biyu ke lalata ta: daga zalunci sai jahilci. Dama haka Allah ya wasafa ɗan adam, innahu kana zaluman jahula. Zalunci sai jahilci. Da kowanne da yawa matsalolin nan ba su san su ba, ba su sanya suke ba, kuma ba su yadda a yi musu bayanin cewa ba su san yadda abu yake ba, don yadda za a yi a zauna lafiya. Saboda haka shugabanni wallahi su ji tsoron Allah. Wannan nauyin na zubar da jinin mutane wallahi yana wuyansu. Kuma na rantse da girman Allah, babu yadda za a yi Allah ya bar wannan abu. Shi yasa na ce muku dalilin da yasa Allah ya ce sai ya tashi alkiyama, da yajziyal ladina asa'u bima amilu. Kai da dan Allah, mutanen nan da ake kashewa babu gaira babu dalili, dan Allah da babu alkiyama, mai kake tsammanin zai faru? Eh, me kake tsammanin zai faru? Saboda haka shugabanni, wannan nauyin wallahi yana wuyanku. Kuma wallahi duk wanda ya shugabanci, gwargwadon shekarun da ya da damar da Allah ya ara masa, gwargwadon rayukan da aka kashe Gwargwadon kuma abin da zai amsa na tambaya a gaban Allah. Inda galibin su ai sai sun yi rantsuwa da Qur'ani kafin su hau cewa za su tsare rayukan mutane da jinin wa da dukiyar mutane da waye da waye da waye nasu. Abin da yake faruwa, zaka ce ba sa gani ne, ba su sani ba ne? Suna gani, sun sani. Shi kuma talaka in zai makansa ƙiyamar laili ya haɗa hadda tana hari yayi. Saboda waɗannan mutanen ba su da adana abin da ake ce masa tausayi ko jin ƙai ko rahama. Abin da kuke gani a social media yanzu yana ɗaga muku hankali. Na rantse da girman Allah, mu mun ga ninkin ba ninkin wannan. Saboda haka ba abin da za mu yanzu, la namliku shay'an, ba mu mallaki komai ba, sai dai mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda haka watakila yanayi zai zo mu yi bayani, sannan mu faɗi matsayinmu daga ƙarshe akan wasu ainihin wato abubuwa. Na faɗa mutane, na ce ko da kuka ga mun bi hanyoyin da muka bi, wallahi mun bi ne ba wai dan shine zaɓinmu na farko ba. An rasa zaɓi na ɗayan ne, to ba mu da yadda za mu, sai muka bi a matsayin wannan ya zama zaɓi na nawa? Zaɓi na biyu. Yanzu kwanan nan kowa ya ga kafin Ramadan ɗin nan wasu mata su huɗu da hijabi ana musguna musu, ana dukansu, ana cin mutuncinsu. Ko ba ku gani ba? Da bindiga ana dukansu. Lokacin da na ga wannan abin, inda matsalar nan ta faru gab da garin Gusau ne, ana ce ma wani gari Damba, da informer aka yi amfani. Su mutanen nan na daji wasu ne suka zo suka gayyato su, cewa wannan ɗayan aka ce ai babban ɗan kasuwa ne, in an ɗauki matan za a samu kuɗi. Ɗayan kuma aka ce manajan banki ne ko yana aiki a CBN. Aka zo aka ɗauko su da niyyar cewa za a samu kuɗi. Shi alhajin, ɗaya daga cikin masu mata, ya ce lokacin da suka je suka kidnapping ɗin mutanen nan, cewa tabbacin ba su ma san unguwar da suka shigo ba. A lokacin da za su fita sai da suka tambaya ina ne hanyar da za su fita. Sannan cikin bala'in mu akwai informer. Wani kana rayuwa da shi a gari, ya san shige, ya san fitarka. Shi zai ba da labarin ga lokacin da za a ɗauke ka, ga yadda za a ɗauke ka, in ma an ɗauke ka kana da nau'in kuɗi kaza da za a samu. Sanda aka yi wannan, kowa ya ga wannan abin, hankalinsa ya tashi, aka rasa yadda za a yi. Ni ɗin nan ni na san hanyoyin da na bi a daidai lokacin da suka ce mafi ƙarancin abin da za su karɓa sai an ba su naira miliyan 170. Na san hanyoyin da na bi na sa mutanen nan aka kuɓuto da su, aka dawo da su cikin iyalansu ba tare da su masu iyalan sun biya ko sisi ba. To lala yanzu mu tsaya mu ce a lokacin da ba za a iya zuwa a je a rigima a karɓo su ba, kuma kowa ya gansu cikin wannan halin, da mu ba irin wannan hanyar mu karɓo su mu dawo da su, wanne ne ya fi zama maslaha? Eh, to rashin waccan hanyar ta farko, a je a yaƙi a karɓo su, shine yasa in abu ya faru babu hanyar da za mu yi mu rage ma al'umma damuwa, sai mu dawo mu wannan hanyar ta nawa? Ta biyu. Wannan fa shine dalili fa. Amma inda a ce za a yi yaƙin a murƙushe su, wallahi mu ma shi muka fi so. Wannan fitinan me amfanin ta? Matsala ce da kai ma a hanya tana iya ritsa da kai ma, a gida tana iya ritsa da kai. In kai bata same ka ba, wani wanda kake da alaƙa da shi, alaƙa ta kusa, wanda in an taɓa shi abin yayi me ya taɓa ka, abin na iya shafar shi. Eh, saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka shugabanni su ji tsoron Allah. Tunda yanzu ba an ce Ramadan mai zuwa za a shiga za a yi zaɓe ba? To na rantse muku da Allah, in ba sa ba yanzu da an haura Ramadan ɗin nan, duk wata magana da take da alaƙa da ran wani ko an kashe wani, yanzu an yi fakin ɗinta a gefe. Yanzu an ɗauki me sai maganin yanzu yadda za a ci zaɓe. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wa'annan mutanen, wa'annan bandit ɗin nan, Allah duk wanda yake da rabon shirya ya tuba, Allah ka shirye shi. Allah wanda bai da rabon ya tuba, Allah ka jarrabe shi da bala'in da Allah ka yi mana maganin shi. Ai shi yasa za ku ga ina addu'a a karatu ina cewa Allah duk wanda yake a cikin halakarsa akwai maslaha ga al'umma, Allah ka hallaka shi dan al'umma ta zauna lafiya.
Mu mun san ba abin da ya fi ƙarfin Allah. To tunda ba wanda ya fi ƙarfin Allah, yayin da suke ganin kamar sun gagara sun Allah, duk wanda a ilimin ka ba zai shiri ba, Allah kai mana maganinsa da kanka. Allah ka jarrabe shi da fitina da bala'in da shi kuma ba zai zauna lafiya ba, dan al'umma ta zauna lafiya. Wannan su ne abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.